Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. قال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a wancan satin da ta wuce mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa qalu kunu hudan aw nasara tatadu qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Muka ji fassarar wannan aya da dalilin kuma saukanta, sannan kuma bayan haka muka ji cewa muna yawan ji ana faɗan cewa hanifa hanifa. To yana ga ɗalibin ilimi kamar mu, yara kamar ni ɗaliban ilimi, za mu ji ana yawan cewa hanifa, kuma mu san me ma'anar hanifa ɗin ba. Ibrahim Hanifa. Saboda haka yana ga ɗaliban ilimi irin mu, idan an tambaye mutum shin wai in aka ce hanifa me ake nufi, ma'anan shi shine almailu, shine karkatawa, abu ya karkace. Muka ji misalai akan shi wannan karkacewan, bi ma'ana mailu na hanifa. Muka ji kuma wasu baitutuka suka zuwa ƙarƙashin wannan mailu da kuma ƙarƙashin wannan aya. To da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah za mu ji ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qulu amanna billahi. Alghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbih la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulu amanna billahi. Allah ya ce ya ku mu'minai, ku ce da ku amanna billahi, mun yi imani da Allah, kuma unzila ilaina, da abin da aka sokan mana, wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Kuma mun yi imani da abin da aka sokan mawa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da kuma asbat, 'ya'yan Annabi Yaqub kenan, su ma mun imani da su, da asbat su ma duka, da abin da kuma aka littafin da aka saukan mu Annabi Musa da Annabi Isa, ma utiya Musa wa Isa, Taura da Injila kenan. Ba ma su kaɗai ba, ai akwai sauran annabawa. To ma utiyan nabiyuna, da dukkanin abin da aka saukan ma da annabawa, littattafai ne mai ta abin da aka saukan musu yi imani da shi. Kuma mu sani cewa la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba za mu raba ko mutum ɗaya ba ne a cikin annabawan nan ba. Mu rabe a mu wannan ya fi mana, saboda ai shine wanda za a yi kaza, za a haife shi, aka kaza, aka kaza, to shi za mu yarda da shi. Ko mu ce ai mu ba za mu imani da Annabi Isa ba, ko a cire Annabi Musa da Annabi Isa a ce to duka mu imani da su, ina mu Allah ya ce mu kan mu gaba kowanne annabawa daga cikin annabawa, dukan su kawai mu imani da su, annabawan Allah ne, Allah ya aiko su, ya ce a bi su, kuma mu imani da su, shikenan. Wannan lilahu muslimun, ba gaba. To wannan aya, dalilin sauka wannan aya shine an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala جاء نفر من اليهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسألوه عمن يؤمن به من الأنبياء، فنزلت الآية. فلما جاء ذكر عيسى قالوا لا نؤمن بعيسى ولا من آمن به. Yahudawa in ji su cewa wata rana ne Yahudawa suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce in da gaske ne shi annabi ne, to a cikin annabawa da wani annabi da wani annabi ne suka imani da shi manzon Allah. Manzon Allah ya ce annabi wani ya imani da shi kuma ya san da zuwan shi, annabi wani ma uti da nabiyuna. Manzon Allah wannan aya dai tun manzon Allah baya faɗa abin da Allah bai ci mishi ba, la yanduku anil hawa. Qalu amanna billahi wa ma unzila ila wa unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Haka manzon Allah ya tare sahun musu shi. Haka lokacin Annabi Musa ba su ce komai ba, amma ana cewa ma utiya Musa wa Isa, to Annabi Isa suna jan an faɗe shi, ana ambatan Annabi Isa suka ce a na su ba za su imani da Annabi Isa ba, kuma ba za su yi imani da wanda ya yi imani da Annabi Isa ba. To kaga kuma Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ka a raba wani daga cikin wa'annan annabawan. Su gashi su raba, suka ce su in dai su ne kowane annabi sun imani da shi, amma dai Annabi Isa tun da aka ambace shi da su kuma ba za su imani da manzon Allah ba kenan. To tun da shi ma manzon Allah ya imani da su, su ma sun imani da manzon Allah zai zo, duka kai imani. Sun ce kuma ba za su imani da wanda ya imani da shi ba, da shi kanshi Annabi Isa. To kaga su ba su cika imanin su bai cika cikakken imani ba, su gaba ɗaya a ciki. Wa akhraja Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالإبرانية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوا أهل الكتاب. Cewa an waito da Bukhari ya ce an waito da Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce wata rana Yahudawa sun kasance suna zuwa gurin musulmai suna karanta musu littafinsu a Taura da Ibraniyati, in sun gama sai su zo kuma su fassara da Larabci ga musulmai kenan don su gane, tunda su musulmai ba san yaren Ibraniyati ba, iyakan Larabcin suka sani, sai sun gama sannan sai su fassara musu. Sai sun gama komai nasu da bayanansu sai manzon Allah ya ce ya ku musulmai, Kar ku gazgata 'ya'yan ahlul kitab, kuma kar ku ce ai ƙarya suke. Domin yanzu wanda baka san yare ba, baka san yaren shi ba, sai maka ƙaryayyaki wurin fasarawa, ko ba ka ba ne? Domin akwai malaman da wanda rawanin malamta ta hau kansu, za ga in wasu za su ba su wani abin su ce su magana akan ai abin da suke yi ba laifi, ai duk abin da suke ba laifi, sai su ce ai ba matsala, sai su kawo wani hadisi ko ta aya ga waɗanda ba su sani ba, sai su fassara su ce ai abin da ‘yan kaza suke yi ba laifi ba ne, ai wannan ai abin take nufi kenan, ka faji. To kaga irin wannan, saboda ai sun ga su ba su san fassara ba, sai an musu da me da Hausa. To ka musu da Hausa, sai ka canza fassara, sai ka ce kaza. Kaga irin wannan babu kyau. Ko mutum ne baka san yare ba, sai ya zazzage ka baka sani ba, sai ka tambaye shi don Allah me kace, zai ce ai na ce ne kai wan Allah ne, ya kai ai mutumin kirki ne, alhali zagin kai da yaran nan. To irin haka, dan haka ne manzon Allah ce to ka a ƙaryata su kuma ka a gaskata su, in za su haɗa ne da ƙarya da gaskiya. Kila an ce ne su Yahudawa maƙaryata ne, in za su fassara sai su ce ai an ce Yahudawa masu gaskiya ne. Kaga irin wannan, saboda sun san ai ba su san yaran ba. Sai tun da manzon Allah ya fi su, sai ce to ka a ce ƙarya suke saboda za su iya faɗan gaskiya, kar kuma a ce gaskiya suke domin za su iya faɗan ƙarya. Shikenan hukuncin. Manzon Allah ce kawai ku dai wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat ila akhir al aya. Dai ku dai iyakan ku, ku dai kawai kun imani da Allah da manzanni da abin da aka so kuma dukkan annaba, ba ku gaba kowanne ɗaya daga cikin su ba, kuma mun miƙa wuya zuwa gare shi. Kaga shikenan ka gama. Don nan ne wa qala Muhammad bin Sirin: idza qila laka anta mu'minun faqul amanna billahi. Don nan ne Malam Muhammad bin Sirin ya ce duk mutumin da ya tambaye ka ya ce wai kai wai mumini ne ma kai, to abin da zaka ce mishi amsan, ka ce a ni dai amanna billahi, kawai na yi imani da Allah da abin da aka saukar misa ga annabawa, ba za ka ba kowanne ɗaya daga cikinsu ba. Ka za mishi wannan aya ya ishe shi. Ba za ka ce ni ne za ka kalla ka ce ba mu'mini ba, kai za ka ma a'a, akwai ka ce mishi amanna billahi ma unzila ilaina ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila, haka kan ayan nan inji Malam Muhammad bin Sirin kenan. To nan wal asbat da muka ji aka ce ma daga cikin waɗanda za ka imani da su akwai wal asbat. To wai su waye wal asbat ɗin nan? Mun ji cewa su ne aulad Yaqub alaihi salam, ƴaƴayen annabi Yaqub, waɗanda waɗannan 12 da aka haifa mishi. Saboda haka waɗannan 12 kuma wulida li kulli wahidin minhum ummatan minan nas wahiduhum subt. Kowane ɗaya daga cikin su, su 12, to ɗaya daga cikin su, duk kowane ɗaya daga cikin su an haifa mishi al'umma ne daga cikin mutane. Hako wanda haka ai kama ba wani sai an faɗa maka mai ake nufi ba, ka san yawa sun kai yawa. A ce kowane ɗaya an haifa mishi al'umma daga mutane, wannan an ji na biyu har su kai 12. To al'umma nawa za su tara? Su ne asbat. In kuma ƙwara ɗaya ne, wahiduhum su buɗu. In ƙwara ɗaya ne sai a ce su buɗu ko biyu haka, kamar jikanka. Jikanka in dai ba su kai irin kamar ƙabilan bannin sun kai yawa, haka ce su buɗu, ba ka ce asbat ba. Kuma hadisin manzon Allah da ya zo a arba'unan Nawawi shine yanda wasu suke cewa arba'una hadis, amma asali arba'una hadis ne, arba'una Nawawi ne, domin arba'una hadis Hausa ne kawai aka haɗa abin da za a haɗa. Arba'una Nawawi ya zo a cikin arba'una Nawawi a hadisin na 11, inda aka zai aka ce an Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib sitta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rahanatihi قال رضي الله تعالى عنه: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. حديث حسن رواه الترمذي. Cewa a nan muhallin shahidinmu a wannan hadisi shine da aka ce subda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suwaye? Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. To kaga sai ba a ce asba da Rasulullahi ba, wai tun da an ga ai an ce su kwara ɗaya ake nufi, to dan sun kai biyu shine wani abu. Ai yawan su a ce fa kaman kabila kowane mutum ɗaya shine za a ce asbat, amma ɗan irin uku, biyu, ɗaya shine za a ce su buɗu.
Bi ma'ana jika haka shine subudu. Wal asbat fi bani Isra'il bi manzilatil qabila. Idan kuma aka ce asbat a yaren bani Isra'ila, ana nufin cewa kabila ake nufi. Fi waladi Ismail, a cikin 'ya'yan annabi Ismail. Wasan mul asbat min as-subudi huwa tatabu'u fahum jama'atun mutatabi'un. Cewa idan aka ce subudu, asalin kalman ana nufin cewa tatabu'u ne, bibiya. Wane ya haifi wani, ya haifi in 'ya'ya 10 ne, duka 'ya'ya 10 na su ma suka haifi wasu 10, haka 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 din an biyu aka yi tatabu, aka bi wani da dan wani, wani dan wani, akan wa za a duro? Kan shi wanda ya fara haifansu, akan shi za a dawo wanda shi ya haifa. Kaga dukkan su za a bi, za a ce su buɗu wani ne, asubaɗu wani ne, danganan wani. To kaga dukkan sai da a ce ai ta kanke ta shek malam wani ne aka yi wannan. Saboda haka shine subudu ko asbat, shine ta tabu bibiya. Amma asalin kalman daga sabbaɗa aka samu kalma bitare kamar ta shadda, shine sai a ce huwa shajar, shine ana nufin bishiya. Ai hum fi kasratin bi manzilati shajar wahida, ai su a matsayin yawan nasu ne ma da suka kai yawa har za a ce musu sabbada, sun kai bishiya a matsayin yawa saboda yawansu. Bishiya yanzu ɗaya reshenta ka san ya yake, a cakuɗe yake, haka ce za ka iya irgawa saboda yawan shi. To su ma haka sai sa aka ce musu asbat. Alwahida, bishiya ɗaya. Asubudu subdatan shine ake nufi da subdatan. Qala Abu Ishaq Az-Zajjaj wa yubayyin laka haza ma haddathana bihi Muhammad bin Ja'far al-Anbari qala حدثنا أبو نجيد الدقاق قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا إسرائيل عن سماك عن إكرمة عن ابن عباس قال. Cewa malam ya ce ya zo daga malam Abu Isa Az-Zajjaj, ya ce ana wannan zai bayyana maka hadisin da aka ji daga Muhammad bin Ja'far al-Anbari, shi ma ya ji daga, ya ce an mishi hadisi daga Abu Nujayd Diqqaq, shi ma ya ce an mishi hadisi ne daga Abu Aswad bin Amir, shi ma Abu Aswad bin Amir ya ce an mishi hadisi ne daga Isra'il. To anan kaga an samu wa mutum Isra'il, me ake nufi? Yaqub. Da ai dama mun ji asalin sunan Annabi Yaqub ai Isra'il ne, saboda tafiyan dare dai kuma inda Allah yake ce subhanallazi asara Isra'il, saboda tafiyan daren nan da manzon Allah yayi ya Isra'i, tafiyan dare dama Isra'i ake ce mata. To saboda haka shi wannan sai aka ce Isra'i, aka ce mishi Isra. Saboda haka Isra'il sunan shi Yaqub kenan, yace ya ji daga Sammak daga Ikrimatu. To kaga an zo kan point ɗin, ya ji daga Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce kullil anbiya min bani Isra'il, dukkanin annabawa da muka gani dukkan sun biyo ta bani Isra'ila ne, illa ashara, wasu 10 ne suka zama na cewa ba su fito daga bani Isra'ila ba. Wanda wa'annan 10 su ne Nuh, akwai annabi Nuhu, akwai annabi Shu'aibu, akwai annabi Salih, akwai annabi Lut, akwai kuma annabi Ibrahim, sannan akwai annabi Ishaq, akwai annabi Yaqub, akwai annabi Ismail, akwai annabi Hud, akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagoran mu kenan, manzon Allah. Kaga to wayannan 10 a ce ƙasa dukkaninsu sun biyo ne ta bani Isra'ila. To kuma mun san dai adadin annabawa, adadin yawansu ma. To a ce kai an wawa 10 waɗanda annabawa su 120,000 da 24,000, a ce a cikin waɗannan an wawa kai ƙwara 10, kaga duk sauran adadin fa, wai a ce kuma dukkan sannan sun biyo ta bani Isra'ila. Kama ka san ma sun kai bishiyan amma yawa ko za su ma fita. To saboda haka waɗannan 10 ne kawai waɗanda ba su fito ta bani Isra'ila ba.
Kuma lam yakun ahadun lahu ismani, a cikin wa'annan ba wani mai suna biyu illa Isa wa Yaqub wa Zakariya. Annabi Isa shi ke da suna biyu, mun san da aka dama ake ce mishi Masih bin Maryam, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani kenan. Saboda haka tuwon aka sa mishi Isa yana aka sa mishi kuma Masihu, kan a shawar Kiristoci ne ko ai suke cewa wannan Masihu ɗin nan. A'a, ko kai kace ba laifi, tunda Allah bai faɗa Alƙur'ani ba ne, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Shi kuma Annabi Yaqub dama shi dama can shi kuma sunan shi na biyu shine Isra'il, ana ce mishi Isra'il. Wanda aka sa mishi Yaqub, aka ce mishi Isra'il, ya ka a shakai wani Isra'il da aka ce kaza kaza. A'a, wannan da bambanci. Ai su daga ciki ne wanda suka biyo suka biyo aka samu wanda suka bijire, ko ba ka ba ne? Kuma din yanzu in za a biyo ai ta hanyar Annabi Ibrahim muka bi, to yanzu babu Kiristoci a wannan lokacin, kuma an ce jikokin Annabi Adam, shi kuma a ce yana annabi. A to kaga kamar haka ne ai. To saboda haka Yaqub shi kuma a sunan shi na biyu shine Isra'il. Shi kuma Annabi Zakariya sunan da ake ce mishi sunan shi na biyu shine Zulkiflu. To duk wanda aka sa mishi Yaqub, aka sa mishi Zakariya, kuma aka zo ana ce mishi Zulkiflu, ba laifi ba ne. Dama sunan Annabi Zakariya sunan shi na biyu kenan Zulkiflu. Saboda haka wa'annan uku a cikin wa'annan su ne kawai suke da sunaye uku. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi, Allahumma bismillah.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Allah ya ce fa in amanu, idan Yahudawa ko Nasara suka yi imani irin imanin da kuka yi imani da shi, to idan suka yi haka to Allah ya faƙari ta, to fa sun shirya. Amma idan ba haka fa in tawallu wa in tawallu, idan suka juya suka bijire, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin rarrabon kai. Ku sani fa sayakfikahum Allah ya Rasulullahi, duk tsayansu dukkan wulaƙancin da za su maka, ya Rasulullahi, fa sayakfikahum Allah, Allah sai ya isa maka akan duk shirin da suke maka, tasirin da suke maka. Domin Allah wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji mai gani akan abin da suke yi, kuma masani akan abin da za su yi tun kafin ma su yi. Allah ya sani ai, Allah sai ya isa maka da duk abin da suke yi ya Rasulullahi. Wannan aya fa in amanu, malam mai Imam Qurtubi ya ce al-khitabu li Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu, ana magana ne da manzon Allah da kuma al'umman shi. Al-ma'ana, ma'anan wannan aya dama ai tana da haɗari. Malam ba ko ya faɗa maka ba ne ai tun da ka san fasara kaza, a'a, sai malam ya ce al-ma'ana, ma'ananta shine fa in amanu misli imanikum wasaddiqu misli tasdiqikum faqad ihtadaw. Shine fassara na wannan aya. Kana koce ɗaya daga ciki, kama ka san abin da ka bullo. Cewa ma'anan wannan aya shine idan suka yi imani irin imanin da kuka yi imani da shi sak, to idan suka yi haka sun shirya. To kaga in ka fassara da wani irin haka, to ko ka so ka kan hanya kwata-kwata, ka aikata babban laifi. Saboda malam tun kafin ma ya ci gaba maka sai ya ce idan kuma suka gane hanya madaidaiciya fa kalita da malam ya ce fal mumasalatu waqa'at bainal imanin. To a nan hadarin yake. Mumasala da Allah ya ce bi misli da aka yi mumasala, misalin da aka ce ya auku ne tsakanin imani bin nan aka ambata, aka ce imani.
Fa in amanu misli ma amantum bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Akan shi ne abin yake. Dan mutum ba zai ce idan suka imani da irin abin da kuka imani da shi, to kaga ba kwata hanya ka ce ma Allah irin abin da kuma Allah zaka ce mishi haka, Allah kare ka ko a ganin ka ko ka aikata babban laifi. Saboda ka sai dai ka ce imani. Malam ya ce waƙa adbainal imanani, tsakanin imani biyu aka sa misalin ɗin nan, kakka je ka faɗa ba daidai ba, ji malam mai kubtabi kenan. To saboda haka wakila wasu malaman ma saboda haka suka ce a ai innal ba za'ida, ba ɗin nan za'ida an sa ta ne kawai mu'akkadatan dan ta yi ƙarfafa magana bi misli ma amantum bihi, dan dai anna in dai suka yi imani da abin da kuka imani da shi dai sun dai kuɓuta, to suna kan gaskiya. Wannan kawai bawon din bi din aka ce bi misili, in ka ce misili ma yayi, in ka ci gaba wannan ka ce misili yayi. Wannan ya ce za'ida ce ma ko idan ƙarfafa magana ne. Wanda wakana Ibn Abbas ya qara'u fiha fi ma haka dabari fa in amanu billazi amantum bihi faqad ihtadaw. Shi malam Ibn Abbas ya kasance yana karanta wannan aya fa in amanu, yana karanta ta ne da yanda malam Dabari yake karantawa, fa in amanu billazi amantum bihi faqad ihtadaw. Ka huta, fa in amanu billazi amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka imani abin suka imani da irin abin da kuka imani da shi sun shirya. Kaga ce kuma akan ka ce kai dole sai ka karanta ka ba da ma'anar bi misilin nan daga nan ne. Saboda haka sai sa shi malam Tabari ka ga ma cire ta fa in amanu billazi fa ce fa in amanu billazi amantum bihi. To kaga shi sai ya faɗa ya cire wannan misili ɗin, shi malam Ɗabari kenan. To shi ma malam Ibn Abbas aka yake karanta. Idan suka haka faƙari ta to sun shirya. Wa haza huwa ma'ana liqira'a wa in khalafa al-mushaf misl za'ida kama hiya fi qawlihi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul alim. Malam ya ce to saboda haka wannan in ka ce in ka ma cire misalin yayi, saboda misali dama ai komai sai da hujja. Malam ce baka hujja, ce in ka cire misalin ma yayi, ba ma ba wannan ba, misalin ita kanta ka cire ta ma ta yi. Saboda yanzu misali Allah ya ce laysa kamislihi shay wa huwa samiul alim. To a nan in ka cire mislu ba zai karanta ba ne, wai zai karanto. Kaga zaka ce laysa ka huwa shay, laysa ka shay, laysa ka shay, ba fita ba, ya fita. Laysa ka shay, babu kaman shi. Wai Allah akwai wanda ke akwai kaman Allah ne? Babu. Wannan in ka ce mislu ta yi, in ka cire ta ta yi. Yanzu malam Imam Kuti don ya baka misali ka gane fa da kyau, in ka cire ta ta yi. Ka wannan aya za ka iya cewa fa in amanu bima amantum bihi faqad ihtadaw, mata fita. Wani zai ce maka kai laifi, saboda dai malamai sun ce ita ma ɗin ƙari ce ita kanta, in ka cire ta ba laifi, to baka yi laifi ba. Bi ma'ana ai laisa ka huwa shay dai kake nufi. Wa qala sha'ir, wani mawaƙi ya ce fasiru mislin ka asfin ma'akul, ya ce ku kun zamo cewa ka asfin ma'akul. Me ake nufi da asfin ma'akul? Idan aka ce asfin ma'akul shine ganye wanda ya nuna ya nuna kaman a tita, saboda haka shine ka asfin ma'akul. Saboda haka a wannan baiti na wannan malami zaka iya cire wannan shi ma misalin da ya ce. To saboda haka misalu a wannan ko ya saba ma rubutu na Alƙur'ani an ce kai ka cire yayi. Rawawa Baqiyatu an rawaito daga Baqiyatu ya ce haddasana Shu'batu, amma na hadisi daga Shu'ba ya ce an Abi Hamzata, an rawaito daga Abi Hamza, an Ibn Abbas qala la taqulu fa in amanu bi misli ma amantum bihi fa inna Allah laysa lahu misl. Kaga shi kadan ya ce kan wani ya zo zai karanta wannan aya ya faɗa bi misalin nan, Domin Allah bayi da misali, bayi da wani mai kama. Saboda haka kan ma ka ce ta, wai a ce ma za ka ɗan iya cewa kan ma ka ce kwata-kwata. Ji Malam Ibn Abbas. A yanda ya gani kawai kanka ce haka. Wa qulu billazi amantum bihi, yanda ya gani, yanda ya ce haka kawai za a ce. Ku ce billazi amantum bihi shi yafi. Sai ya taɓa kan haka ba. Ta ba'ahu Aliyu bin Nasar Juhadami. Malam Aliyu bin Nasar Juhadami ya rawaito wannan hadisi. Cewa an Shu'batu, an rawaito daga Shu'batu ya ce zakarahul Baihaqi wal ma'ana ay fa in amanu bi nabiyyikum wa bi amatil anbiya lam yufarriqu bainahum wa lam tufarriqu bainahum kama lam tufarriqu faqad ihtadaw. Cewa ma'anan dai wannan aya duka kawai a saukance in za ka fasara abin da ake nufi idan suka yi imani da annabinku da annabawa dai duka wa amatul anbiya da sauran annabawa, kuma ba su raba tsakanin annabawa ba, irin na wancan da su suka ce su ba za su ba Annabi Isa ba, wanda suka imani da shi. Amma ku idan muku yi wannan ba, to saboda haka ku sani ba kun shirya kuma ba ku raba su ba, yanda dai dama ai tun Allah bai raba ba ko, kuma idan ba ku raba ba to fa ta to kun shirya, kuma abin da Allah ya ce ku raba ba. Saboda ko in abau illa tafriq fahum nakibuna an din illa shaqaq. Idan suka ki suka raba tsakanin annabawa, ba su imani da abin da kuka yi imani da shi ba, to idan suka yi haka to ko ba su shirya ba. Idan ba su wannan ba, suka zaɓi kawai a tafriq, rarraba kawuna, shine su ce gaskiya su sun yarda da annabi wane ne kawai, kada an kawai su annabi wane, gaskiya mun kawai annabi wane. A ku yi imani da su yanda musulmai suka yi. In musulmai ba wanda zai ce shi annabi Muhammad kawai yarda da shi, dukansu zube bai imani da kowa ba, ba wannan in dai ba mai ƙarfin imani ba. Amma in dai kana da imanin duka sai ka imani da shi, ka gane imanin ka ya cika, tunda ko Allah ya ce ba mutum ya ce ba, Allah fa ya ce, kuma sai ka ce kai ba za ka yi ba, haka ko baka cika mu'minin ba yanda ake so, ko kuma baka cika ba. Idan suka zaɓi gabin kai, suka rabuwan kai, wa'annan su ce kaza, wa'annan su ce kaza, wa'annan su ce kaza, to fa su fahum nakibun an addini, su fa sani sun ba fa addini. Kai wai su sha wai ai suna kan addini ne suke haka, sun fita kadan akan addini, wani hanyar can suka samu suna ta buge-bugen su, amma dai sun ba addini. Illa shiqaq, sun zaɓi a shiqaq, rarrabuwan kai, shi ake nufi da shiqaq. Qala Zaid bin Aslama, a shiqaq ma'ana almunaza'atu, wa qila a shiqaq almujadala, wal mukhalafatu wa ta'adi asluhu min ash-shiqqi wa huwa al-janibu, wa huwa al-janibu, faka'anna kullu wahidin minhum min al-firqatayn fi shaqqi ghayri shaqqi sahibi. Malam Zaid bin Aslama ya ce idan aka ce shiƙa, ma'anan shi shine munabaza, jayayya, ka ce ai kaza ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shine munabaza, jayayya, shi ake nufi da shiƙaƙ. Wakila wasu kuma suka ce ai shiƙaƙ mujadala shine shiƙaƙ dai, kamar dai yana nufin dai munabazan ne dai haka, mujadala, ka ce in ce, wal mukhalafatu, da kuma samun saɓani. Ba samun saɓani ke kawo ka ba, da kowa ya tafi akan annabi ne, sai kuma kowa ya rabe, shi annabi ne, wannan bai wannan ba, kawai da akan me ake akan wannan shirya, sai kowa ya rubuta kun ba addini. Saboda haka fa kana kullu wahidin min al-firqataini fi shiqqi ghayri shiqqi sahibi, kowanne daga cikin jama'an ya zama na ya tsage kan shi, shi ga wanda imani da shi, ga wanda bai ba, kowa ya rabu. Daga inda ɗan uwan shi ya rabe, wannan kai ka yadda da kaza, wannan ce shi ma yadda, wannan ce an yadda, ba su yi wannan ba, kowa kai akan nashi, ba ma ya ce shi dai ba wan shi, shi dai ga nashi, a'a ƙarya kake yi, ni ne nake kan shari'a, kai ma ƙarya kake yi, duk ba ni ke kan shari'a ba, ka wannan duka an samu saɓani. Saboda haka shi ake nufi da shiƙaƙ, kamar yadda wani mawaƙi ya ce, Ila kam taqatulul ulama qasran wa tafjiru bi shiqaqi wa bil nifaqi. Yace so da yawa har zuwa yaushe ne ya zama na kuna kashe malamai tilas, ba su yi komai ba, kai ku ta kashe su, me suka muku? Ya ce wata jirbi shi kafin nifaq, kuna yin fajiranci a ƙasa ubin nufaƙi sai munafunci. Kaga nan shiƙaƙi rarraba kai, wa'annan su ce kaza su ce kaza, kai sai ku tada faɗa. Har zuwa yaushe kuke yin wannan rikicin? Eh, wani waƙi kina da ƙara akar shi ma haka wani waƙin ya ce wa illa fa'alamu anna wa antum bugatun ma baki na fi shiƙaƙi. Ya ce wa illa, idan ba haka ba, idan ba ku gane hanya madaidaiciya ba, to ku sani, ku alamu, ku sani anna wa antum, mu da ku bugatun na da cikin masu ƙiyayya ma baki na fi shiƙaƙi. Ku za mu zo muna cikin rarrabun kai, in dai ba haɗa kai ba sai mun ta rarrabuwa, wannan ya ce shi kaza, wannan ya ce kaza, wannan sai a haɗe da yaƙi. Saboda haka a nan duka baitocin nan ba don kuma muka kawo ba, muhallin shayi ɗinmu shiƙaƙ ne ake nufi da shiƙaƙ, shi ne rarrabuwan kai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba ma ka ce kai kana ganin kaza, a'a, kawai ka ce ƙarya ne, kaɗa an naka ne ke kan gaskiya. Shi ne ma'anan da ake nufi da shiƙaƙ. Allah subhanahu wa ta'ala ce fasayakfikahum Allah ya rasulullah, Allah sai ya isa maka. Ai fasayakfillahu rasulahu aduwahu, fa kana hadha wa'adan min Allah ta'ala lin nabiyhi alaihi salam. Fa anjaza lahu alwa'ada, wa kana zalika fi qatl bani Qainuqa wa bani Quraiza wa ijla'u bani Nadir. Cewa wannan fasayakfikahum Allah, ai fasayakfillahu rasulahu aduwa, ai Allah zai isa manzon Allah da hasadan da makiyan shi suke mishi, da gaban da suke mishi, da kace kace din da suke manzon Allah. Allah manzon Allah, Allah ya ce manzon Allah, Allah sai ya isa maka duk haukan su, Allah sai ya gama maka da su ya Rasulullahi. Kuma ba hakan ba ne, Allah ya cika manzon Allah, domin cewa an kashe Bani Kainuka na masu takura manzon Allah, magashi Allah ya ce sai Allah ya gama da su, ba a kashe su ba, an ci su da yaƙi an kashe su. Bani Ƙuraiza ma an ci su da yaƙi an kashe su. Su kuma Banu Nadir aka kore su suka koma can tsibiri. Kaga ba ci ba sha sai me, sai dai abin da ba sa son mutuwan dai. Kaga an gama da su, kuma dama su suka takura manzon Allah, kuma Allah ya ci fasa fi Allah, kuma Allah ya isan manzon Allah, an gama da su yanzu. To amma ƙara Imam Qurtubi, Malam Imam Qurtubi wa gairihi domin shi ya ce wa haza harf fasakfikahum Allah huwa allazi waqa alaihi dam Usman alaihi salam hina qutila bi hayatihi, hina qutila bi ikhbar an-nabi sallallahu alaihi wasallam iyyahu bizalika fi hayatihi. To Malam Imam Qurtubi ya ce da wani shi daga cikin malamai, wannan harafin na fasakfikahum Allah a wannan ayan jinin Sayyidina Usman ya zuba lokacin da aka kashe shi, wa iyazu billah. Kuma wannan dama manzon Allah ya ba Sayyidina Usman da labarin haka, manzon Allah ya ce iyyahu bi zalika. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi haka lokacin manzon Allah yana raye kafin manzon Allah ya wafati sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kaga ya san abin da matar bai faru ba, manzon Allah ya ce Sayyidina Usman haka, kuma manzon Allah ya ce mishi ya haƙuri da abin nan da zai faru da shi. To saboda haka malam ya ce an ruwaito, malam ya ce anna Usman bin Affan satasibuhu albalwa wa innahu sayamutu fiha shahidan wa ahida ilayhi bisabr ala tilka albalwa fata Usman nabiyahu. To lalle Sayyidina Usman bin Affan manzon Allah ce tasubuhu albalwa, ne balwa masifa sai ta same shi.
Kuma a wannan masifan da za ta same shi zai musu ne a shahidi dan aljanna. Amma manzon Allah bai ce mishi ba yaƙi ne ko yana cikin haƙƙin da idan mutum ya mutu yana shahidi ne. Manzon Allah ya faɗa mishi ba, ya ce za ka mutu kuma akan wannan balwan kana cikin shahidi ne kai kuma kai kake da gaskiya. Manzon Allah ya ce musu Sayyidina Usman kaman alƙawarin in wannan masifar ya same ka za ka yi haƙuri. Ya alƙawari ya ce zai haƙuri duk yadda ta kaya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai tunda ko ya alƙawari fata Usman nabiyu, sai Sayyidina Usman ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙurin zai yi. Saboda haka Sayyidina Usman manzon Allah faɗa mishi haka rayuwar shi. Sannan kuma an Aisha agoto daga shaidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida. Sai manzon Allah ya ce ku kira mun, a kira mai ɗaya daga cikin sabon shi. Bai ce ma ɗan saƙo wanda za a kira mishi ba. Sai tana Aisha ce faqalat Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a kira mishi sai ya ce ud'uli ba da asabi, ku kira mun wani daga cikin sabbana. Bai ce wa za a kira ba. Sai tana Aisha ta ce ya Rasulullahi, sai tana Abubakar baban ta kenan, ta san kucansa da manzon Allah. Sai manzon Allah ce la. Sai ta ce ah, ta ce Umar Faruq. Manzon Allah ya ce la, ba shi ba. Ta yi tunani, ta yi tunani, sai ta ce dan aminka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu. Manzon Allah ya ce shi ma ba shi ba. Ah, sai ta tunani, sai ta ce ah, Usman bin Affan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Da aka kira shi aka zo da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi munajati, dai za a iya ci mishi munajati saboda tattaunawa haka ake nufi mai tsawo. Suka tattauna mai tsawo. Sai da tun Aisha ba ta san me aka tattauna akai ba. Da aka gama wannan tattaunawan da za a yi, aka ce wannan, aka ce, aka ce, manzon Allah sun gama, manzon Allah faɗa mishi haka. Kan sai da tuna Aisha akwai son tambaya yadda aka yi na sai da tuna Fatima da manzon Allah zai wafati, ya ce a kira mishi ita. Ta zo tana bakin ciki kuma ta koma tana jin daɗi. Me yasa haka? Sai da tana Aisha sai ta maƙe, sai ta ji labarin nan me ya faru. Har da manzon Allah ya faɗi sannan aka faɗa mata gashi, ta faɗa mata gashi gashi. Ta ya ce zan bi shi ne da wata 6 bayan wafatin shi, kuma ba hakan ya faru ba, hakan ya faru. To sai ta zo ta ci labarin nan, amma ina sai na Usman bai faɗa mata ba, saboda ya ma fita ne jikin shi ya canza, bala'i zai same shi, kuma a bala'in shi ke da gaskiya. Saboda haka idan haka ya faru da shi, kai ya ce wai zai ɗau mataki ya haƙuri, zai mutu yana shahidi ne. Ya fita cikin sha canza, zan sha canza, kamar dai ɗan baƙin ciki haka. Sannan kuma ya zo an wato daga Abi Musa al-Ash'ari ya ce suna zaune da manzon Allah a cikin gida, sai wani mutum ya ƙwanƙwaso ƙofa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ifta lahu wa Bashir lahu wa bashiru bil janna ala balwa tusibu Sayyidina Usman. Mu cewa Abu Musa al-Ash'ari ya ce da aka ƙwanƙwaso ƙofa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari ya ce je ka buɗe mawa wanda ke ƙwanƙwasa ƙofan nan, kuma kana buɗewa sai ka mishi bishara da shi ɗan aljannan, saboda musifa za ta same shi. Faizan hu Usman yana buɗe sai ka Sayyidina Usman wanda manzon Allah ya ce ɗan aljanna kuma musifa sai ta same shi. Bai tabbata ba, ya tabbata. To saboda haka wannan shine dalilin da yasa Sayyidina Usman kuma haka in ya faru sai haƙuri akan haka. Domin dalilin da yasa aka ma Sayyidina Usman haka shine lokacin Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin da shi ma zai yi wafati, dama ya naɗa wasu amirul mu'minin, wani amirul mu'minin a ƙasar Misra, wanda kuma Sayyidina Umar mun dai san ba wafati ba ko kashe shi wani zuwa kashe shi wani, amma shi Mutumin bai gaba da gaba da shi ba, saboda ya san waye shi. Dama shi Alfaruk ne, mai raba ƙarya ta gaskiya. Kuma sai Faruk ya tsaida hukunci akan wani bawa ya yi kaza, ya ce a kashe shi. Sai aka samu ɗan uwan wannan bawan, haushi ya ji akan wa ɗan uwan shi aka yanke hukunci a kashe shi, wanda kuma bawan ma ba ma guje ne wanda ya kashe na Umar ɗin. Ya ji haushi sai ce ya san yadda zai yi. Kawai wasu malaman an yi saɓani, wasu malaman sun ce ai da Sayyidina ya kashe shi ne a cikin masallaci, bayan ya fito masallaci ya tsaya a bakin masallaci ya kashe shi. Wasu kuma sun ce yana hanyar zuwa masallaci ne ya same shi, ta kai mishi sara sai kashe shi. Saboda haka, saboda ya san dama ta inda Sayyidina Umar yake bi ya je masallaci da asasuwa, yana bi ta nan ya je masallaci ya sallah ya dawo. Sai wannan bawan bai sa wukan shi ma a nan bayan da za a ganta, daga nan ɗin shi kawai ɗan cuta can inda ba za a ganta ba. Shi ya san shirin da yi can ciki ya sa ta ba wanda zai masu wuka ne yake tafi da ita zan ɓala wani kaya kawai ina ta tafiyan shi. Sai da ga Sayyidina Umar ya je masallaci ya yi sallah, ya yi sallah ya gama addu'an shi, ya taso zai koma gida kina. So wannan bawan ya bi ta bayan Sayyidina Umar ya fara kai saga kawai, ya dawo takobi yi ta kai saga, yi ta kai saga. Hai mutane aka kama ba wannan shi ma aka fara kai mishi saga za a kashe shi. Sayyidina Umar Alfaro hai bisa kale shi, ka a kashe shi har sai na mutu sai a kashe shi. Saboda me yasa? Wa nafsi bin nafs, kai ya ce a kashe shi, shi kuma sai zo kuma ya rayu, ya kuma kaga ya kisa shi, shi kuma sai a ce a kashe shi. Sai ce ka a kashe shi, a jira shi ma sai wannan bawan sai na mutu sannan sai kuma a zo a kashe shi. Sayyidina Umar ya ji ina saran nan ba na rayuwa ba ne, sai ce to su shirya. Can aka ji ina mutuwa ce, sannan aka kawo ba wannan shi ma aka kashe shi. Kaga sai yi wa nafsi bin nafs, wancan Allah da ya ce kina sai aka sa mishi Faruk. Amma kafin ya wafati a wannan halin sai dai su aka kira mishi dukkanin sabon manzon Allah. Kaga an wuce Sayyidina dai Abubakar, Sayyidina Umar na biyu kenan, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. So sannan a cikin biyun nan sai ya ce mutane, ya tara mutane ce su zaɓa wanne suke so ya zama musu amirul mu'minin. Suka ce Sayyidina Usman. Sai aka naɗa shi sarki. Ya ce mishi amma da sharaɗi, kar ka cire min, akwai wani amirul mu'minin da na naɗa a ƙasar Misira, kar ka cire shi, wanda shine Amr bin As. Inda muna jan Amr bin As, to shine wanda ya buɗa garin Misira. Da ba kafirai ba ne, sai Fir'auna da su wannan bayan lokacin su an ƙare lokacin su, wanda za su taso su ne ba kafirai ba, wanda za su taso bayan su duka kafirai ne. Amma a lokacin Sayyidina Umar ya ce ba za a ƙare ta aka ba, a ce an bata a kafirci. Ya aika Amr bin As da mutane a je a buɗe ta, a yaƙace su, aka ci su nasara. Sai aka naɗa shi mai mulkin garin, Amr bin As kenan. Ya zama na dukkan mutanen garin Misira kowa yana son Amr bin As. Amr bin As kowa ya shiga ran shi saboda yana adalci, kowa kwai yana son shi. To sai Sayyidina Usman aka yi lokacin da ya ga ya kamata ya naɗa wanda za a ce kamar dai ɗan uwan shi, tunda dai sun sha mama ɗaya tare da shi, ba dai ɗan uwan shi ba ne na jini ba, amma za a ce dai ɗan uwan shi ne. Ko a musulunci za mu ce ɗan uwan shi ne, kuma sun sa mama ɗaya, za a ce kuma ɗan uwan shi ne da haka. To shi sai Sayyidina shine mai suna Abdullahi bin Abi Sarh. Sai Sayyidina Usman ya naɗa shi a garin Misira, ya zamo shi kuma shine sarkin makwayan garin Misira. Me makwaye? Gefen gari, 'yan ƙauyaku ƙauyaku, wanda ba za a ce dai tana garin Misira ba, ba za a ce kuma ba ta garin Misira ba. Inda dai kamar za a ce an kusa shiga wani gari, nan ga Misira, to ɗan gefen nan sai wani gari a nan, kaga dai ba za a ce ba ta ciki ba dai, tana ta ɗan haɗu da ita. Saboda haka shine makwai gefen gari. Sai ya aika Abdullahi bin Sarh shi ya je gefen garin wannan ya musulantar da su, ya yaƙi sai mallake su. Kaga fi sabilillah haka ya kamata.
Kaga ya kamata ne a ce ya ba ɗaya. Shi yana ganin wannan ɗan, yana ganin cewa ya kamata a sa shi ne saboda makwayan. Za a ce mutum ɗaya zai yi wannan, shi fa cikin gari yake, ga makwai kuma a ƙale su ba kowa kuma, sai ya aika wannan saboda shi kuma ya musuntar da su, zama shugaban su. Kaga an samu kamar gwamna biyu a gari ɗaya kenan. Haka sai na Usman yayi. Sai kuma ya zamana Amru bin As baya jin maganan shawaran Abdullahi bin Sarh. Shi ma Abdullahi bin Sarh baya jin shawaran Amru bin As, wanda ko ya san Amru bin As da ya fi shi matsayi. So da shi aka fara sa, kuma shi ne wanda na cikin gari, ɗan suno ne to, ɗan gefe gefen gari. Kan fa head ɗin sakandare ne da kuma firamare. To kaga irin wannan ne fa. To saboda aka ma ka san na sakandare ya fi akan na firamare. To shi ma kama haka ne. Shi Amru bin Sarh kamar na firamare ne shi. To wai shine ba zai ji maganan na Amr bin As ba. Shi ma Amr bin As yana ganin a matsayin wannan ba zai ji nashi ba, shi ya kamata ji nashi. Suka ta samun saɓani, wannan ya ce, wannan ya ce. Sai Amr bin As ya kai saƙo bisa ga Sayyidina Usman. Shi ma Abdullahi bin Sarh ya kai saƙo gun Sayyidina Usman, ya ce ta ya za a ce Abdullahi bin As ba zai ji maganar shi ba? Shi ma Abdullahi bin As ya za a ce Abdullahi bin Sarh ba zai ji maganar shi ba? Amr bin As ba zai ji maganar shi ba, in ji Abdullahi bin Sarh. Shi ma Amr bin As ya ce sai Abdullahi bin Sarh ba zai ji maganar shi ba, kowa ya kamata ne a ji maganar shi. Sayyidina Usman sai ce shawara yadda zai yi, bari ya cire Amr bin As. Sai ya cire Amr bin As wanda Sayyidina Umar ya naɗa can farko kina. Sai zamana shi ne sai Sayyidina Usman ya ce ya dawo garin Madina su haɗu, ya zamo shi ne na kusa da sarki. A to tun da aka ce mishi haka, sai ta a ya yadda. Sai waccan garin Misira ya zo nan garin Madina ya haɗu da Sayyidina Usman bin Affan, ya zama shi ne na kusa da sarki. To saboda haka ana cikin haka sai shi Abdullahi bin Sarh tun da mulkin cikin gari da wajen gari ya zama nashi, a to ai shi kenan mulki ya zo, an sami ikon komai. Shi zalunci am wa'annan wannan, am wannan wannan, am wannan wannan. Abdullahi bin Sarh kenan. Ah, mutanen gari suke da cewa ina su ba za su yadda ba, kai a tumfuke musu wannan sarkin, ina kowa ya tsane shi. Amma da a ce Amr bin As ne, Amr bin As duk inda kawai san shi ake. Amma shi wannan Abdullahi bin Sarh ita zalunci mutane saboda mulki ya zama nashi. Mutane su ɗan garin Misira suka kai saƙo zuwa ga Amirul Mu'minin, ba za su yadda a ce yana musu haka ba kuma suna ƙalewa ba. Saboda haka ya tumfuke musu shi, a cire musu shi, a sa musu wani. Sai ce to ya aka musu saƙo, wa za a naɗa musu? Suka ce Abdullahi bin Abi Bakar, ɗan Sayyidina Abubakar kenan. Suka ce sun fi yadda da a naɗa musu shi. Sai ba matsala. Sunan 'yan garin Madina da ya rubuta musu saƙo, ya nana ɗaya stamp daga Amirul Mu'minin kenan, nan naɗe abin saƙo ya ce a kai garin Misira tare da Muhammad bin Abi Bakar kenan, a tafi tare da shi a je ga Misira. Shi kaga wancan sarkin waye Abdullahi bin Sarh a bashi takardar saukan mulki. In ya sauka, tunda kun zo da tare da wanda za a naɗa sarkin, sai a naɗa shi ba tare da an ji an ƙara dawowa ba. Suka ce ba matsala. Mutane aka ɗau hanya tare da Muhammad bin Abi Bakar, yana tafiya akan doki tare da 'yan saƙo wanda za a kai can garin a bada saƙo. Suna cikin tafiya, suna tafiya, suna tafiya, kawai sai suka ga wasu mutane biyu suna tafiya da sauri sauri, suna so su kai sisi isa wannan garin. Suna tafiya da sauri sauri, sai ba su yarda da su ba. Suka ce ina za ku je ne kuna ta sauri haka? Suka ce garin Misira. Suka ce me za ku? Suka ce ba komai. Suka ce kai, wa'annan ku suna da gaskiya. Muhammad bin Abubakar ya ce a dai a bincike su, bai yadda suna da gaskiya ba. Aka bincika shugaban nasu, jagoran tafiya, tun da su biyu ne jagoran tafiyan, aka tace ba aka ƙuƙule shi, aka bincike shi, ko aka ga takarda, aka ga wata abun saƙo, aka ɗauko aka buɗe, aka cewa daga Amirul Mu'minin cewa Abdullahi bin Sarh, idan wasu za su zo a hanya, idan suka zo maka tare da sarkin garin wanda za a naɗa, ka sa a kashe maka shi kuma kakka sauka akan mulki, ga stamp ɗin kuma Amirul Mu'minin. Abin ya ɗore musu kai, su gashi an ce su je a ɓintike shi, ga stamp ɗin Amirul Mu'minin, ga kuma shi ma wannan kan wancan ya soka ya ma kashe Muhammad bin Abubakar ɗin. Ko abu ya ɗore musu kai su ma ɗin, ta za a yaka za su yadda su je a kashe. Suka juya da suka kulle wannan ɗan saƙon da takardar nan a hannunsu da wannan abun saƙon, suna isa wurin Sayyidina, suka zo garin Madina wurin Sayyidina Usman, suka dawo suka ce shin kai haka? Suka ce mu mun gane ba, ka ce kuma mu je kaza kuma mun go ka aiko su. Ya ce ba shi ba ne. Suka ce babu stamp ɗinka ne ga rubutunka daga Sayyidina Usman Halifa Amirul Mu'minin? Ina ba shi ba ne, kuma sun san ba zai musu karya ba. Allah da ya kaddara wannan balawa ɗin da za su samu Sayyidina Usman sai ta same shi, sai dai ta same shi. Yau na ina ya ce amma yadda za a yi ku bani shi, sai ya faɗa mu wanda ya wannan abin, wanda ya rubuta haka. Sayyidina Usman ya sa aka kulle shi kam, ya tatsa mutumin nan, dole sai ya faɗa waye wannan abin. Amma mutumin nan ina, a yi shi a ta mishi azaba, ina ba zai iya faɗa ba. Aka mishi azaba, aka yi aka yi. Kun ga da a ce mutum shi ce ai ba zai sa a mishi azaban nan ba, babu kowa, shi zai mishi azaba da kanshi, kuma ya zo ya tambaye shi ya tatsa shi, dole sai ya faɗa. A ce kuma kai kai, Allah da ya kaddara hakan sai ya faru. Akai akai da shi, ya ce wallahi ba zai faɗa ba. Ah, mutane fa kaya kaya, mutane da suka fita kawai sai suka yaɗa magana. Ta za a ce mun je gari sai na Usman ake yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ba su bari an tabbatar da waye ba, tunda shi da kanshi ya samu mutum cikin suƙi ko ya faɗa mishi, amma mutum ya ƙi. Saboda haka mutane kai kace kace ai kaza, wasu kace ina ko ya fito mana da mutumin nan mu kashe, ko shi mu kashe shi, ko ya fito. Wasu suka ce a'a kale shi, ko ma bai faɗa ba, ko ma ba a kashe mutumin ba, ba a kashe Sayyidina Usman ba, ba zai ƙarya ba, ba zai ƙarya ba. Sabai manzon Allah ya ce a mashi, a musu zargin alkhairi, kuma sai a ce za a musu shari. A'a a'a, amma ina su dai kawai a kashe mu dan saƙon nan, ko in Sayyidina Usman bai fito da ɗan saƙon ba, kuma su su kashe shi. Kawai magana ya yaɗu, aka zo aka kewaye gidan Sayyidina Usman, ba shiga ba fita, amma ba a dai kashe shi ba sai da aka yi tsawon kwana 40 jiran Sayyidina Usman ya fito da wannan mutumin kawai a kashe shi. Shi kuma kai ya kashe rai, kai ya sa a kashe rai ba tare da ya kashe wani ba. Wannan hukunci ne za a kashe mutum, ka ta dafa masifa, Allah ya fi shi an kashe rai da wanda bai kashe ba. Shi na ganin bai kamata a yaka ba. Amma ina wa'annan mutanen da suke gurin nan su sun yi afuwa, su dai komai ba. Aka samu wasu 'yan mazan da kai suka signal kai suka afka ciki tun kafin masu jagora su je. Amma kafin su shigo, wasu malaman suna cewa ai Muhammad bin Abubakar dan Sayyidina Abubakar wanda shine aka je za a aika. Wai wasu malaman suka ce ai shine jagoran haka. Wasu malaman suka ce ina, yana dai daga ciki, amma shi da je Sayyidina Usman sai kira shi, yana kiran shi duk wata katanga ya zo. Sayyidina Usman ya ce mishi, ya Sayyidina Abubakar ya yi rayuwa da sauran sahabbai cikin zaman lafiya, ka san da aka yi ce eh. Ya ce shi a lokacin shi yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza. Ya ce a'a, duk ya faɗa mishi dan ya gane ai lokacin baban shi Sayyidina Abubakar ba irin wannan abin. Ya mishi nishan zai mishi, sai ran shi ya sanyi. Yana ƙoƙarin ya ce mutanen nan su tsaya. Ita sai da tuna Aisha lokacin dama tana ga ita ta ga duka zamanin su, tun da Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, haka ita a lokacin Muawiya ne ma ta yi wafati, duk ta yi zamanin su nan. Sai da ce ma Sayyidina Usman, me zai hana ga matakan tsaro da yawa kawai ka ce su karkashe su? Sannan ne ya faɗa mata, ya ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kika nemi ki tambaye ni akan Na zatin da muka yi da manzon Allah, ai ya ce mu masifa za ta samu da ni, kuma zan mutu a shahidi ne in yi haƙuri, kar in ci zan ɗau mataki. Sai ya ce to shikenan, tun da manzon Allah ya ce ka Ali kawai ya tsaya. Shi kuma Muhammad bin Abubakar yana ƙoƙarin ya ce mutane su tsaya, amma ina mutanen kawai suka afko, yana ku tsaya ku tsaya, ha su suna jin shi kawai su abun su kawai su kashe, dama burin da suke nan. Kaga bako Muhammad bin Abubakar yana ta a'a ku tsaya ku tsaya, ba laifin shi ba ne, amma ina tsara kawai suke ta kaiwa. Matar shi ta zo ta sa hannu za ta tare, an sare ta ita ma ɗan Sayyidina Usman. Amma duk da haka sai ya ɗauka alƙur'anin shi, bai damu ba, suka ta sara alƙur'anin shi yana karanta fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah. Suka yi mishi sara iyazu billah. Wato da wannan ne wasu malaman suka ce ai Sayyidina Usman a wannan aya jini shi sauka sayakfikahum Allah, cewa ai Allah zai isa mishi daga dukkanin abin da za su mishi. Inda Allah subhanahu wa ta'ala to sai fi kahum Allah wa huwa samiul alim, Allah zai isa maka. Sayyidina Usman da abin da suka maka Allah zai isa maka wannan kisan da suka maka ya Sayyidina Usman. Saboda haka wannan aya Usman Malam Imam Qurtubi ya ce ai saboda haka ne da akan Sayyidina Usman cewa Allah zai isa mishi ba akan kafirai da suka matsa ma manzon Allah cewa Allah zai isa mishi ba, da Malam Imam Qurtubi. Saboda haka sun kashe, an kashe Sayyidina Usman ne a ranar Juma'a 18 Zulhajj, wanda malamai ma sun ce bayan an dawo hajji ne dama sai suka ɗan biyo sai suka ji labarin haka, sai aka zo aka kashe Sayyidina Usman a Zulhajj bayan hijiran manzon Allah da shekara ta 35 na hijiriya a kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma an birne shi ne a Baki'a, wanda dai mun san Baki'a ta ce makabartan da manzon Allah ce ran tashin alkiyama ta ɗaɗɗakanta za a yi duka kifa a cikin aljanna. Daga Sayyidina Usman ana aka birne shi yana shekara 82. Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka insha Allah anan za mu tsaya, na fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka tukan iyayen da iyayen iyayen da malaman malaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka biya mana bukatun. Allah ka agamce ga ɗan mu wacce tsawon kwana da lafiya. Zai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lana haƙiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zo nan da ƙasar mu lafiya. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zaman lafiya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jikan kakana shi ƙari mai yasin. Allah ka gafarta mishi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tsaron daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kai da shiri, makirci, hawa kunya da nashina. An ji babban gani ba. Shirin ajin, shirin zahiri da na baɗin. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق الخاتم الماء سبقنا سراك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.